Dan saboda na bar Izala, kaga wani wawa abin da ya rubuta mun a sama. Wai saboda na bar Izala shine yake ce mun wai wani nan wai ni ba ka da rabon shiga aljanna ne dan shegiya. Wai ni ban da rabon shiga aljanna ne yasa na bar Izala. Wani wawa kuma ya ce mun wai ni na koma bautan Shehu. To tunda ba bautan ubanka na koma ba, kaga abin ya zo min da sauƙi ai. Da gwanda in yi rayuwa da mutanen da suka ce wai iyayen annabi suna wuta, mutanen da suka ce siyasa ya fi sallah, mutanen da suka ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji, mutanen da suka ce annabi mutum ne kaman kowa. Wallahi da gwanda in yi rayuwa da su gwanda na bauta wa Shehu. Kuma kai da kake ce ban da rabon shiga aljanna ne sa na bar Izala, uwa ka ce ko ubanka ne yake da izalan? Saboda masu ire-iren halin ku yan Izala, yasa Allah ya saukar da wannan ayar da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah yake cewa ya ku wa'anda kuka yi imani, kada wa'insu mutane su dinga izgili ga wa'insu mutane, mai yiwa wa'annan mutanen sun fi su. Kada wa'insu mata su dinga izgili ga wa'insu mata, mai yiwuwa wa'annan matan sun fi su. Allah ya ce kada ku aibata junanku, kada ku dinga kiran junayenku da suna na lakabobi marasa kyau, in ji Allah. Allah ya ce bi isa sumul fusuqu badal iman. Allah da kanshi ya ce tir da suna na fasikanci bayan kun yi imani. Ya ce wa man lam yatubu fa ulaika humuz zalimun. Allah ce lallai waɗanda ba su tuba ba to wa'annan mutanen su ne azzalumai, in ji Allah. To kaga halayenku ‘yan Izala yana ire-iren halayenku kenan, daga ku kai mutum wuta sai ku kafirta mutum, ku ce ma mutum wai shi mai bautan Shehu ne. Wanda a kiran sallah fa babu inda wani ɗan ɗariƙa ya taɓa kiran sunan wani shehun ya zo kiran sallah. Babu wani inda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya kira sunan wani shehun ya zo ta da iƙama. Amma me yasa ‘yan Izala muke yawaita kafirta mutane, muke ta yawaita izgili ga mutane? Wanda Allah ce duk wanda ya yi imani ba za ka same shi da irin wa'annan halayya ba, na aibata mutane, na izgili ga mutane. Kana jefa mutum wuta kaman wutan na uwaka ne ko na ubanka ne, ban sani ba. Allah ya sa mu dace. Ku da ba ku gane ba kuke yin izalan, Allah ya sa ku gane ku barta, kaman da ni ma na barta.